Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo na kwanci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bayan haka, yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyar darussan wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute da masu bibiyar wannan darasi namu na mu koyi ibada a aikace, muna yi wa juna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa a wannan sabon darasi mai albarka, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan kiran sallah. Kiran sallah, yadda ake yinsa da kuma falalarsa da abubuwan da suke da alaƙa da shi gwargwadon yadda Allah ya ba mu iko. Makasudin wannan darasi shine domin amfanuwar ƙannanmu masu tasowa da ɗalibanmu na islamiyu, domin su samu waɗannan ibadu ɗin a sauƙaƙe. Kamar yadda muke faɗa muna maimaitawa, ka yi wa ɗalibi abu a aikace ya gani, yana ji yana gani, ya fi masa nishaɗi akan ka zo ka riƙa bashi labari da fatar baki. Idan kana masa bayani da fatar baki, to zai ta tambayar wasu abubuwan ko ya riƙa hakaito abubuwan ba yadda suke a zahirin gaske ba. Wala Allah in ya tashi ya aikace kuma sai ya kuskure. Amma idan a aikace aka yi masa, to an sauƙaƙa masa, ya fahimci kai tsaye ga yadda za a yi wannan abu. Wannan shine makasudin da ya sa aka yi sallah a aikace kuma aka yi alwala ma a aikace, yadda kowa zai gani ba tare da ya yi doguwar tambaya akan yadda ake yin wasu abubuwa ɗin ba. To yau kuma insha Allah ta'ala za mu yi magana akan kiran sallah. Kiran sallah shine wani zikiri keɓantacce da ake yi a bayan shigar lokacin sallah domin a sanar da shigar lokaci ɗin da niyyar bauta ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar kiran sallah kamar da Sheikh Usaimin bin Usaimin ya bayyana ya kawo. Sannan daga cikin falalar kiran sallah akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wanda Abu Hurairah ya rawaito shi, cewa da mutane sun san falalar da ke cikin kiran sallah da kuma sahu na gaba, to da a ce sun sani, to sai ya zama mutum ba zai samu ba har sai an yi ƙuri'a, to da an yi ƙuri'a akan a samu. Wannan kaga ya nuna cewa abu ne mai falala ta yadda mutum zai iya gwammacewa a yi ƙuri'a. Misali, da za a zo sahu ya cika, saura na mutum ɗaya, to ba wanda zai haƙura ya bar wani, sai dai in a yi ƙuri'a, wanda ya fi rinjaye shi zai shiga. Hakanan kiran sallah, da za a zo ɗaukar limami, misali lokacin sallah ya yi, ladani kai, sai ya zama ladani baya nan, wani ake nema zai kiran sallah. To a nan kowa ya kamata a ce kowa ya mai da hankali cewa lallai shi zai kiran sallah nan, duk abin da za a yi kuma ya ce ba zai yadda ba, sai dai in a yi ƙuri'a, wanda ya ci ƙuri'a shine zai kiran sallah. Wannan haka manzo Allah nuna mana dan ya nuna mana cewa lallai abu ne mai muhimmanci. A wani hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, manzo Allah ya faɗa cewa su masu kiran sallah ana gafarta musu zunubansu iya inda sautinsu ya kai, iya inda sautinsu ya kai ana gafarta musu zunubansu. A wani hadisin ma aka nuna cewa duk wani abu da yake ya ji sautin kiran sallar ka, to ranar alkiyama zai maka shaida, tunda a cikin kiran sallah akwai kalmar shahada, ka faɗa cewa ashhadu an la ilaha illallah, to zai ba da shaida cewa kai musulmi ne, ka shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalar kiran sallah. Sai kuma hikimomin da suka sa aka shar'anta kiran sallah. Akwai hikimomi da malamai suka ambata kamar guda biyar. Na farko, bayyana alamu na musulunci. Idan ya zama gari akwai ana yin kiran sallah, to wannan yake nuna maka cewa wannan garin akwai musulunci, ana ɗaukaka kalmar Allah kenan, da kuma kalmar tauhidi, domin kalmar tauhidi ita ce la ilaha illallah. To a cikin kiran sallah kuma ita ce daga farko da ƙarshe. Sannan na biyu, a sanar da lokacin sallah. Daga cikin hikimar da aka shar'anta kiran sallah kenan, waɗanda suke kwance ko suke hira, in suka ji kiran sallah sun san cewa yanzu lokaci yayi a zo a yi sallah. Na uku, sanar da wurin sallah. Idan mutum ya ji kiran sallah, ko da baƙo ne, to zai nemi inda wannan kiran sallan yake, domin ya san nan gurin masallaci ne. Kaga an sanar da shi kenan ga inda za a yi sallah. Na huɗu shine kiran mutane zuwa sallar jam'i. Idan ba kiran sallah, kowa zai yi sallarsa ne a gida, tunda baka ji kiran sallah ba za ka yi tsammanin da masallaci ba, sai ka zauna kai sallar ka, musamman in mutum bako ne a gari. To amma in ka ji kiran sallah, za ka yi tsammanin cewa bari in je, wancan ma zai zo, to sai a haɗa a sallar jam'i, wanda kuma sallar jam'i falalarta bayyananniya ce, kowa ya sani. Sai na ƙarshe, na biyar, shine nuna cewa garin musulunci ne.
Nuna cewa garin musulunci ne. Idan aka ji gari ba a kiran sallah, to wannan ya nuna cewa wannan gari din ba na musulunci ba ne. Asali ma ya halatta a yaƙi wannan gari din. Ya halatta idan kuka ji ba a su da mutanen gari za su haɗa baki a ce a daina kiran sallah, to wannan ya halatta ma a yaƙe su, saboda sun rusa wani babban abu a musulunci wanda yake da muhimmanci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fita yaƙi wani lokacin yakan dakata a bayan gari tukunna ya ji kiran sallah. In ya ji zai ce to wannan garin akwai ambatan Allah, akwai masu imani, akwai musulmai. Idan kuma bai ji ba za a shiga a yi musu a yaƙe su. To sai kuma hukuncin kiran sallah. Shi hukuncin kiran sallah malamai suka ce fardu kifaya ne. Abinda ake nufi da fardu kifaya shine farilla ne amma ba akan kowa ba, ba kamar sallah ba. Kaga sallah fardu ainin ce, farilla ce akan kowa. Dan wani yana yi ba za a ce to shikenan miji yana yi matarsa ba sai ta yi ba, ko kuma mai gida yana yi 'ya'yansa sun huta. Wannan fardu ainin ne sallah. Amma shi kiran sallah fardu kifaya ne. Fardu kifaya shine wanda in wani yana yi to ya ɗauke wa sauran. Shi yasa za ka ga a gari sai ka samu ladani guda ɗaya ne marak, shine ladanin garin, masallacin garin ɗaya ne. To sauran ba su da laifi in dai akwai mai yi. Za ka yi laifi ne idan ya zama kowa baya yi. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, gari guda zai iya yin laifi, za su cancanci ma a yaƙe su idan ba wanda zai kiran sallah a cikinsu, kuma ba tare da wani uzuri ba, kamar a ce ba wanda ya iya ne, sun iya sun sani kawai suka ce ba za su yi ba, to wannan sun cancanci ma a yaƙe su. A dalili akan wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa wa idha hadaratis salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum wal ya'ummukum akbarukum. Idan lokacin sallah yayi to ɗayan ku yayi kiran sallah, wanda yafi girma a cikin ku kuma sai ya yi muku sallah, sai ya limance ku ya muku sallah. Kaga cewa falyu'adhdhin lakum ahadukum, ɗayan ku ya muku kiran sallah, sai ya nuna cewa ba wajibi ba ne akan kowa kenan. Da sai a ce kowa ya kiran sallah, sai aka ce ɗayan ku yayi kenan, ɗaya in yayi ya wadatar, amma an kowa ya ƙi ne kuma aka yi laifi. Sannan ya halatta, tunda mun ce fardu kifaya ne, ya ma halatta misali mutum ya sallarsa ba tare da ya yi kiran sallah ba. In kai sallah ba tare da ka yi kiran sallah ba, nan ma ta halatta, saboda shi kiran sallah baya cikin rukunan sallah, baya cikin wajibanta. Don haka idan ka zo kai kiran sallar ka ba tare da kai sallar ka ba tare da kai kiran sallah ba, sallar ka ta yi. To sai kuma sharuɗan kiran sallah. Sharuɗan kiran sallah malamai sun kawo guda takwas. Na farko shine shigar lokaci. Ba a yin kiran sallah sai lokaci ya shiga. Dole ne sai lokacin sallah yayi za a yi kira. Amma an yi togaciya dangane da kiran sallar a asuba na farko. Shi wannan ya halatta a yi shi kafin lokaci ya shiga. Dalili akan wannan shine hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shi Bilal yana kira da daddare. To ku ci gaba da cin abinci, ku ci gaba da sha har sai kun ji kiran sallah Abdullahi bin Umm Maktum, wanda shi ma ɗaya daga cikin ladanansa ne, shi ma Bilal ɗin ladaninsa ne. Daga wannan ne ma malamai suka fahimci cewa ya halatta a riƙi ladani guda biyu ko ma sama da haka a masallaci guda. To shi Abdullahi bin Umm Maktum shi yana yin kiran sallah ne lokacin da lokacin sallar ya shiga. Shi kuma Bilal yana kiran sallah ne da daddare domin farkar da mutane, a tashi a farka a shirya sallah yadda in lokaci kawai sallar za a yi. Saboda haka abu na farko shine shigar lokaci. Na biyu kuma shine niyya, tunda ibada ce kiran sallah dole sai da niyya, ba ta yiwuwa sai da niyya. Sai na uku, jerantawa a lafazin kiran sallah. Wannan jumhurin malamai sun tafi akan wannan, cewa sai ka jeranta, ba za ka faro daga qad qamati salatu, hayya ala salati hayya ala falah ba, sai kuma ka yo baya ko kai gaba. A'a, yadda yake nan haka yake, tunda haka nasi ya zo da shi to haka za ka faɗe shi. Na huɗu shine yi a lokaci guda, ba za ka fara kuma sai ka tsaya ba. In ka fara Allahu akbar Allahu akbar sai ka tsaya, sai ka ci gaba da hira da mutane. In ka gama abin da kuka yi sai kuma ka dawo, ko ka kashe lasfikar ma, in ka gama sai kuma ka dawo ka ci gaba. Wannan ba a yin wannan. Wannan sharaɗi ne, dole in ka fara kiran sallah sai ka kai ƙarshen sa. Ba a son wannan jinkiri. Idan jinkiri ma ya yawa a cikin sallah, a kiran sallah, to wannan kiran sallah ya lalace, sai an sake daga farko. Sai na biyar, yi da larabci. Shi ma wannan jumhurin malamai sun tafi akan wannan, cewa yadda yake nan haka ake yin sa. Dole ka yi shi da larabcinsa, ba za ka zo ka fassara ma ka ce me ake nufi da kiran sallar nan, aka fassara ma cewa Allahu akbar Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, kai kuma sai ka zo ka kwalla da Hausa ko da wani yaren daban. Wannan ba a yin wannan, sharaɗi ne ka yi shi da larabci yadda yake. Sai kuma na shida, ya zama babu kuskuren da zai canja ma'ana.
Ya zama babu kuskuren da zai canja ma'ana. Shi ma wannan sharaɗi ne, dole ne mutum kenan ladani ya je ya koyi kiran sallah. Kaga a nan zaka fahimci kuskuren waɗanda suke yi da kuskure. Mutum ya zo ya kiran sallah, Allah Allahu akbar. To kaga wannan Allahu akbar din a larabci ka da abin ya zama tambaya. Shi abin da ake nufi da Allahu akbar shine Allah shine mafi girma. Kai kuma in ka ja wannan a din to ya zama tambaya ne, ka da abin tambaya. Allahu akbar, to wannan kuskure ne mai girma. Allahu akbar, wannan ma kuskure ne, wannan jan ba ɗin da zaka yi in dai zai canja ma'ana to shi ma wannan ya rusa sharaɗinsa na kiran sallah. Lalle ya kamata ladanai su faɗaka akan wannan, musamman waɗanda suke canja kalmomin da canja kalmomin zai iya haifar da ma'ana. In ka ce akbar to wata fassara ce marar kyau. Shi kuma Allah ana nufin Allah shine mafi girma. Kana cewa akbar akbar to ka canja ma'anar daga mafi girma zuwa wani abu marar daɗin ji. To na bakwai shine ya zama mutum ɗaya ne ya yi kiran sallah ɗin. Kar wani ya fara kiran sallah wani kuma ya zo ya ce to bari in ƙarasa, ko kuma Allah da ne biyu ne ya ce to kai za ka riƙa yin rabi ne in yi rabi. To wannan ba a yin wannan a kiran sallah shi ma. Dole mutum ɗaya ne zai yi, in ya fara sai ya gama, wannan ma sharaɗi ne. Sai kuma na ƙarshe shine ɗaga murya, domin makasudinsa shine sanar da mutane cewa lokacin sallah ya yi. To idan ya zama ba ɗaga murya mutum zai zo ya to ai ƙwara ma ya shiru da bakinsa kenan. To sai ka ɗaga murya yadda za ka jiyar da mutane cewa lokacin sallah ya yi. To sannan wannan shine dangane da sharuɗan kiran sallah. To shi ma kansa ladan akwai sharuɗansa da ake so sai ya cika su ya zama ladani. Na farko ya zama musulmi. Kar a je a ɗauko kirista a ce to wannan ana zaman lafiya da shi, gashi dai musulmi ne amma dai tunda mutumin kirki ne muna ganin mun ma ya iya zamansa a kusa da mu, wallahi ya iya kiran sallah, don haka tunda Allah ya hore masa murya ya zo ko ya riƙa kira mana sallah. Shi kuma in ya yadda to ba za a yi wannan ba. In ya yadda ya ce to ai shikenan wannan musulmai ne masu son zaman lafiya, don haka sun ma bani ladanci, appointment ne aka yi min shi a masallaci. To wannan ba a yin wannan, dole ya zama musulmi ladani. Na biyu ya zama mai hankali. Na uku ya zama namiji. Ya zama namiji. Mace ba ta kiran sallah a addini, mace ba ta yin kiran sallah a addini. Malamai ma sun yi magana cewa ko da ma su ya su ne, to wasu malaman suka ce makruhi ne ma, su dai kawai mustahabbi ne su yi iƙama, amma ba a so ma su yi kiran sallah. Sai kuma abubuwan da ake so ga mai kiran sallah, waɗancan sharuɗansa ne, wannan kuma abubuwa ne da ake so idan bai yi su ba babu laifi. Na farko ya zama yana da tsarki. Idan lokacin sallah ya yi kafin ya je alwala ya ga lokaci zai fita, ya halatta ya zo ya kira sallah ko da bai yi alwala ba. Na biyu ya zama yana da kyawun sauti. Idan ladani ba shi da kyawun sauti ya zo kiran sallah, shi ma in dai ya faɗa daidai babu laifi ya yi, tunda dama waɗannan abubuwan da ake so ne ba sharuɗa ba. Na uku ya zama yana da yanci, ba bawa ba ne ba. Amma idan ma bawan ne ya zo zai kira sallah, shi ma babu laifi in an bashi ya kira sallah. Sannan ya zama balagaggen namiji ne, ba yaro ƙarami ba, domin yaro ba a aminta daga yin shirmansa, zai iya yin shirme. Watan wata rana ya kunna lasifika kowa ya kashe kunne kawai ya faɗi wani abu ko kuma ya tuntsire da dariya. To shi yasa an fi so ya zama mai hankali ne zai yi, amma wannan ma ba wajibi ba ne, in an bi yaro ma kiran sallarsa ya yi. Haka nan ya zama mai adalci. In an ce adalci shine ya zama wanda alherinsa ya fi sharrinsa yawa a abin da ya bayyana ga mutane. Mutane suna kyautata mar zato. Idan aka ɗauko fasiki, mutumin banza wanda kowa ya san ɗan iska ne a gari, aka ce shine zai zama ladani, to wannan ba a son wannan. Amma fa duk da haka in yi kiran sallah ɗin, kiran sallarsa ya yi, domin waɗannan abubuwa ne da ake so ba sharuɗa ko wajibi ba. Haka nan ana so ya zama mai gani, ba a so a bai makaho ladanci, tare da cewa manzo Allah ya riƙe ladaninsa makaho, amma abin da ake so a kiran sallah din shine sanin lokaci. Shi ladani in ya zama makaho ba lallai ba ne ya kiyaye lokaci sosai, domin mai ido zai ke amfani da tafiyar rana ko ya san ta faɗi ko bata faɗi ba, makaho ko babu wannan. Amma idan akwai wanda zai gaya masa cewa lokaci yayi, ko wata na'ura ko yana da wata waya da zai seta, wannan ma ya halatta. Dama wannan abin da ake so ne ba abin da ya zama a wajibi ba. Sai na bakwai shine ya zama yana da ilimin sanin lokutan sallah din. Ya zama yana da ilimin sanin lokutan sallah din. Idan bai sani ba to kaga za a yi ta barna kenan. Amma wannan ma ba wajibi ba ne, in akwai wanda za su sanar da shi ko da shi bai sani ba, wannan ma babu laifi kiransa sallarsa yayi. Na takwas na ƙarshe ya zama yana yi ne domin neman lada. Wasu malaman suka ce ya halatta ma a riƙa biyan lada ne, saboda ai wannan biyan da ake masa ba wai yana yi don biyan sa ba ne ba, a'a yana yi ne saboda wani mas'uliya, wani nauyi ne aka ɗora masa wanda zai hana shi fita neman abinci. Ko yana kasuwa, in lokacin sallah ya dole zai rufe kasuwarsa ya fito ya zo ya kira sallah. To wannan lokacin da aka ɗauka masa ake biyan sa dan shi, ba wai dan kiran sallah ɗin ba. To sai kuma abubuwan da ba a so a kiran sallah. Na farko, kiran sallar mai janaba. Mutumin da yake da janaba a jikinsa ba a so ya kira sallah. Amma wannan ma idan ya kira ba za a ce kiran sallah su bai ba, sai dai ba a so. Sannan ba a so ya zama ana rera kiran sallah kamar da wasa a ciki ko kuma kamar yadda ake rera waƙa. Idan akwai wani mawaƙi fitacce sai ka riƙa kwaikwayon muryarsa, kai kuma kana yin kiran sallah da ita. Wannan ma ba a so. Tare da cewa so ne ba a yi, idan sautin kiran sallah da lafazinsa ya fita, wannan ma kiran sallah ya yi, sai dai kuma ba a son wannan dan kar ya zama an shigo da wargi a addini. Sai kuma na uku shine ya zama ana tafiya ana yin kiran sallah. So ake ka tsaya a nitse ka kira sallah, ba kana yi kuma kana tafiya ba. Sai na huɗu, yin magana kaɗan a cikin kiran sallah. Ma'ana kana cikin yi sai ka ɗan tsaya sai ka ɗan yi magana kaɗan, wannan ba a so. Amma idan magana ta yawa ma ta ɓata ma kiran sallah, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Idan ya zama wani abu ya raba, kana cikin kiran sallah sai wani ya zo sai ku kama hira, ko ka kashe lasfikar ma sai da kuka gama sai ka ce ina ma na tsaya, aka ce a ka ce da hayya alal sala, sai ka ɗora daga hayya alal fala, wannan kiran sallah ya lalace. Amma idan maganar kaɗan ce, to wannan kiran sallah ya yi, amma kuma dai ka zo da abin da ba a so a kiran sallah. To sai lafazin kiran sallah. Kalmomin kiran sallah guda 15 ne, in banda a mazhabar Malikiya. Kalmomin kiran sallah guda 15 ne wanda su ne suka fi shahara yanzu ake amfani da su. Allahu akbar ɗaya, Allahu akbar biyu, Allahu, sai a maimaita Allahu akbar uku, Allahu akbar huɗu. Shine za a haɗe su Allahu akbar, Allahu akbar biyu kenan. Sai a maimaita Allahu akbar, Allahu akbar huɗu, ashhadu an la ilaha illallah biyar, sai a maimaita ashhadu an la ilaha illallah shida, ashhadu anna Muhammadan rasulullah bakwai, ashhadu anna Muhammadan rasulullah takwas, an maimaita wannan. Hayya ala salah tara, hayya ala salah 10, hayya ala falah 11, hayya ala falah 12, Allahu akbar 13, Allahu akbar 14, la ilaha illallah 15 sun cika. To waɗannan su ne lafuzan kiran sallah guda 15. Amma a sallar asuba sunna ne a kawo lafazin as-salatu khairun minan nawm a faɗa sau biyu. Bayan mutum ya gama hayya alal falah sai kuma ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai ya sake faɗa as-salatu khairun minan nawm. Wannan sunna ne shi ma. To bayan an gama kiran sallah, abin da yake gaba shine amsa wa mai kiran sallah. Lokacin da mutum mai kiran sallah yake kiran sallah, to haƙƙin wanda yake jinsa ne kuma ya amsa masa, saboda hadisin Abdullahi bin Umar wanda manzo Allah yake cewa idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. Idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗa. Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Amma banda wurin da ake cewa hayya ala salah hayya ala falah, shi wannan abin da ake faɗi a gurin shine la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala salah, to kai ma ba za ka ce hayya ala salah ba, a'a, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya ala falah, kai ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Iya nan ne kawai aka bambanta cewa ba za ka faɗi abin da yake faɗa ba. To a nan kuma akwai wani abu guda ɗaya. Idan mutum zai amsa wa kiran sallah, to in kuma ya zama kiran sallar da yake ji suna da yawa, to ya zai yi? To shine malamai suka ce kowanne za ka amsa musu. Tunda ai umarnin manzo Allah din cewa yayi idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. To in wancan masallacin suna kiran sallah, to in ladanin wancan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma sai ka faɗa Allahu akbar Allahu akbar. Shi kuma wancan ya ce hayya ala sala, kai ma sai ka faɗe ta. Sai dai abin zai zama maka da baka gama wannan baka abin nan. Amma wannan shi ma ba wai wajibi ba ne, dan mutum bai faɗa ba ba za a ce yayi laifi ba, ko da shiru kai da bakinka, amma dai tunda an kwaɗaitar da kai ana so ka faɗa. Amma dai in mutum zai iya, duk wanda ka ji ka riƙa faɗa, tunda haka manzon Allah ya ce ma. Mu ɗauka cewa mu sa wannan ƙa'ida cewa duk abin da manzon Allah ya ce kai, to akwai wani alheri mai tarin yawa wanda kai baka san shi ba, shine ya hango maka shi. In mutum ya sa wannan ya huta, ba zai ke kyashin wasu abubuwa na ibada ba. Abubuwan da ake yi bayan kiran sallah shine addu'a.
Na farko akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashra. Idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗa, sannan ku yi min salati, domin salatin ku guda ɗaya, wanda ya min salati guda ɗaya za a yi masa guda 10. Da haka ladan yana gama kiran sallah, farkon abin da zaka shine kai salatin Annabi. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine addu'ar Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, zuwa nan gurin. Manzo Allah ya faɗa cewa ku neman min wasila, shine wannan addu'a din bayan an gama kiran sallah. Wanda ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima zuwa ƙarshe, hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, zai samu ceto na ranar alkiyama. Kaga wannan abu na biyu kenan da ya kamata mu yi. Bayan ka gama salati ga Annabi, sai kuma ka roƙa wa Annabi wasila da fadila. Sai kuma abu na uku shine faɗin raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan wa nabiyya. Wannan ma zikiri ne da ake faɗa bayan a gama kiran sallah. Sai abu na huɗu shine yin addu'a tsakanin kiran sallah kafin a tada iqama. Wannan ma hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da tada iqama karɓaɓɓiya ce, ba a mai da ita. Ma'ana wannan lokaci ne mai albarka na karɓar addu'a. To wannan shine abin da yake da alaka da kiran sallah da kuma lafazinsa. To sai wata mas'ala shine fita daga masallaci bayan an yi kiran sallah. Malamai sun ce ba a fita daga masallaci in an kira sallah. Matuƙar dai an kira sallah kana cikin masallaci, to ba za ka fita ba, ba za ka fita ba har sai an yi sallah. Wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Malamai sun yi magana a guda biyu a kai. Akwai waɗanda suka tafi cewa makruhi ne, ma'ana ba a so ba in ka fita haka kawai, ana magana ba lalura kenan. Amma idan akwai lalura, misali alwala ta kare, kaga dole zaka je ka sake alwala, ko wani abu ko wani uzuri ya faru, in dai da uzuri babu laifi. Amma ana magana harka kawai kana zaune an kira sallah kawai sai ka tashi ka fita, to wannan wasu malamai suka ce makruhi ne, wasu ma suka ce haramun ne. Kaga dai dukkan maganganun guda biyu dai ba abin kirki ba ne, ba abu ne da ake so ba. Da haka mu kiyaye cewa an kiran sallah alfarma ce da shi, in an yi shi to a zama ake a masallaci har sai an yi a sallah. Sannan abu na biyu daga cikin matsaloli da suke da alaka da kiran sallah shine daga cikin sauƙi na musulunci ya sauƙaƙa mana abubuwa na ibada, cewa babu lalle ba dole, babu takura a addini. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya kunci a addini ba. Idan akwai tsananin iska ko ruwa, tsananin ruwa na sama, to idan ladani ya kira sallah, to ana so ya ce ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum. Ma'ana wannan jimlar ta ala sallu fi rihalikum ana faɗin ta ne ko dai lokacin da ladan zai ce hayya ala sala, hayya ala falah, ko kuma bayan ya gama kiran sallah. Domin hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah, hayya ala fala, ku taho zuwa ga babban rabo. To tunda ana cikin tsananin ruwa ba a buƙatar ku taho din, an muku sauƙi ku zauna ku yi sallar ku a gida. To duk wanda yake da ilimin abin in ya ji wannan ya san yau akwai damuwa. Ko da misali ana zaune lafiya sai ka ji ladan ya kira sallah ya faɗi wannan, to ladan yana nuna cewa ladan ya fito ya ga gari ba lafiya ne, sai yake gaya muku cewa kar kowa ya fito. Ko ka faɗa a daidai inda ake cewa hayya ala salah, hayya ala fala, ko kuma in ladan ya gama kiran sallah sai ya faɗe ta. Wannan ya halatta, dalili ya tabbatar da shi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su gaba ɗai a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hanja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Da umra su kammala, a aikace za a yi, kuna kula kowa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. To wannan shine bayani dangane da kiran sallah da kuma lafazinsa da kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi, da kuma yadda idan da lalura ko gari ba lafiya ko ana cikin ruwan sama yadda ake yin sa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, inda muka yi daidai Allah ya bamu lada, Allah kuma ya bamu ikon gyara inda muka yi kuskure, Allah ya karɓa mana waɗanda muke domin su da mu baki ɗaya, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya da sauran al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da alhaji, ka kwashi bayani aji aji.